To jama'a da dama ne dai suka fara tofa albarkacin bakinsu a gami da shirin amsar allurar rigakafin cutar coronavirus a faɗin tarayyar Najeriya, abin da ke nuni da yadda wasu suka amince, yayin da wasu ke ɗare-ɗare da duk wata mu'amala da ke da nasaba da wannan cuta.
Yadda ai mun wannan allura da rigakafi da ake yi ta kwalora ɗin nan, duk da kowane lokaci manyan mun suka kawo wannan abu ci gaba ne, ko kana da shi ko baka da shi, in aka yi maka zaka ƙara samun lafiya a jikinka gaba ɗaya.
Gaskiya ina jin ƙalubalai da yawa a kai, wanda kuma shi ya sa ba zan iya amincewa in karɓa rigakafin ba.
Rigakafin nan yana da matsala. Matsalar mu shine mun ji kalmomi da yawa daga su waɗanda suke shugabannin duniya a Turai da America, sun ce wannan abun sun zaton za su ga mutane sun kwakwanta a Afirka sun mutu. To in haka ne, yaya za mu yi mu karɓi wannan rigakafin? So muna neman gwamnatin Najeriya da gwamnatin Afirka gaba ɗaya, shugabannin Afirka gaba ɗaya, su zauna su duba su tabbatar da cewa wannan rigakafin da za a kawo mana ba a gurɓata shi ba.
Ta ko'ina jama'a sai ci gaba da tafka muhawara suke.
Zan iya cewa jira kawai nake yi, domin kamar yadda hukumar ba da lafiya matakin farko ta ƙasa ta ba da ainihin wani wato manhaja wanda duk wanda ke da buƙatan wannan magani zai cike ta hanyar yanar gizo, sai dai kawai ya jira lokaci da za a zo, idan ya faɗi gurin da za a mai kawai ya ga lokacin da za a zo a mai. To ni a halin yanzu na riga na cika, abin kawai da nake jira kenan.
Ra'ayina game da maganan vaccine da federal government ta ce za ta yi wa talakawa, a'a, ya cancanta taimakanta ne tukuna da su da 'ya'yansu da su da suka je suka samo shi vaccine ɗin.
Su yi ma kansu tukuna nan da wata 6 zuwa shekara 1, mu gani in bai lahanta su ba, to wala hamdu. Kuma kar su kuskura su ce za su je makarantar 'ya'yanmu su ce za su yi musu ba tare da sanin iyayen makaranta ko shugabannin PTF na yara ba.
Ni a ra'ayina ba zan karɓe ta ba a halin yanzu sai na samu an gamsar da ni daga masana da kuma malamai waɗanda na yadda da su. In aka yi haka zan yadda kuma in yaɗa wannan da'awan amma saura, amma har ban gamsu ba, a gaskiyan zance ba zan karɓi alluran coronavirus ba.
Muddin dai hukumomi da ƙungiyoyi na son samun nasara akan fargar da al'umma gami da karɓan allurar rigakafin, to akwai buƙatar bullo da shirye-shiryen ilmantar da su.